Jama'a, sai yanzu na san matan nan ko mutumin nan ɗan iskan gaske ne. Wato talauci. Talauci ne ke sa ka bi rayuwar mutum ka san me yayi yau, me yayi gobe. Da kullum duk abin da ake posting a social media na san shi in and out. In ana buƙatar latest labari, sai dai a tambaye ni. Amma yanzu ban ma san me yake going ba sai yanzu. Ashe mutumin ya yi amai kuma ya lashe da kanshi. Alhamdulillah, abin da muke so kenan. Ke kuma daughter, don Allah ki haƙuri. Kamar yadda muke ma Allah laifi yana yafe mana, ta inda muke gane yake yafe mana shine he still giving us our another chance. Ki koyi da haka, ki yafe mishi har cikin zuciyanki, ba wai don jama'a su yabe ki ba. Okay, forgive and forget, dan Allah. Kai kuma dan uwa, dan Allah, ba ma kai ba, mai sauraron bidiyon nan, dan Allah mu yi hattara.
Let's love ourselves.
Social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana, yake cewa ki ƙara ɗaga volume, shi ma ya san kanshi da shi nake ko ba ka ba ɗan gura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga raini ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wa'annan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu white money su hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja, masu kima, DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin ɗan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai suka ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Sai an gaya miki abin da baki sani ba. In baki sani ba, ki tambaya ki ji yadda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya, duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan mai cin uwarsu, dan mai fesa uwarsu wani a fuska. To za mu fara gyara kowane zama, tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji, ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai censor, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku da ƙarfin tsiya, za mu ci durin uwarku daga mace har namiji. Duk wanda ya ƙara zuwa social media yake wani hauka, dan Kannywood, wallahi sai mun gyara mai zama. Idan ba sai mun ci gutsun uwar shi ba, ko mace ko namiji ba, Allah ya tsina. Wallahi sai mun gyara mutum zama. Wallahi Allah, idan rashin kunya ce, mun ci uwar ku rashin kunya. Idan kuma ganganci kuke ji ko wani hauka, duk mun fi ku. Idan zaman lafiya kuke so kuma, mun fi ku son zaman lafiya. Ya za ku dinga ɗaukar mutane kamar dabbobi, kuna hawa social media kuna zagin jama'a, ba ku san mutuncin mutane ba.